A yau muna 30 ga watan Shawwal, wata na 10 a jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Abdulrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan suratul Ankabut, sura ta 29 mai ayoyi 69. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 30. A yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 31. Faɗin Allah maɗaukaki, walamma ja'at rusuluna Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ta'ala ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim, lokacin da manzanninmu suka je ma Annabi Ibrahim bil bushra, da bushara, qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sai suka ce lalle mu za mu hallakar da ma'abutan wannan alƙarya, inna ahlaha, lalle ma'abutanta, kanu zalimin, sun kasance azzalumai. Qala, sai ya ce inna fiha luta, lalle a cikin ta akwai annabi Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce mu mun sanin wanda ke cikin ta, lanunajjiyannahu, hakikan za mu tsiratar da shi, wa ahlahu, da iyalin shi, illa mar'atahu, sai dai matar shi, kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin waɗanda za su wanzu a cikin azaba. Allah ta'ala yana ba mu labarin annabi Lut alaihi salam bayan ya kira mutanen shi zuwa ga Allah, ya masa gargaɗi game da ɓarna kala-kala wanda suke aikatawa na wato tarewa mutane hanya da aikata alfasha da mugun aiki a wajajen zamansu. Ya ja hankalinsu game da cewa su zo su bauta ma Allah shi kaɗai, su riƙe tauhidi. Ya gargaɗe su. Ƙarshe babu wata amsa da suka bashi sai kawai cewa suka yi, yau ka zo da azabar Allah idan da gaske ne. Annabi Lut ya fusata, ya ga cewa wannan ƙarshen taurin kai kenan, gaskiya ba ta amfani, ba gaskiya suke nema ba kuma ba su da buƙatar ta. Da haka annabi Lut ya roƙi Allah, Allah ya kawo taimakon shi, Allah ya kawo taimakon shi, Allah ya kawo. Da haka sai Allah ya turo mala'iku. Wannan mala'ikun da suka zo sai suka biya gidan Annabi Ibrahim, suka yi wa Annabi Ibrahim albishir da cewa Allah ta'ala zai ba shi ɗa Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, kuma bayan Ishaq akwai Yaqub. Shine Allah ta'ala ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim, a yayin da manzanninmu, ma'ana mala'iku, suka zo ma Annabi Ibrahim, domin dama manzanni akwai na mala'iku akwai na mutane. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Saboda haka a nan rusuluna su ne mala'ikun da suka zo, su Jibril da su Mika'il. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, suka zo ma Annabi Ibrahim da albishir. Wannan ɗaya ce daga cikin dalilan da suke nuna cewa wanda ya samu ƙaruwa wato ana yi mashi albishir da haka. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sai suka ce lalle mu za mu hallakar da mutanen wannan alƙarya. Kaga sai suka ce ahli hadhihi alqarya, ba su ce ba ahli tilka alqarya, tare da cewa shi garin ba kusa yake da su ba balle su ce hadhihi, domin hadhihi sanannen abu ne cewa ismul ishara ne lil qarib kuma lil unsal qarib, ko ismul ishara ne wanda ake nuni da shi ga mace wadda take nan kusa sai a ce hadhihi, amma in tana nesa sai a ce tilka. To haka ma aka ce haza ismul ishara ne ga abin nuni na kusa, in yana nesa da kai sai ka ce zalika. To amma nan mala'iku suka ce lalle mu za mu hallakar da ma'abuta wannan alƙarya, ka kamar tana kusa da su ko alhali kuma tana nesa da su, sai suka yi amfani da hazihi.
Malamai suka ce abin da yasa suka ce hazihi ba su ce tilka ba, domin su a wajen su gata nan kusa take. Ko da mu a wajen mutane muna ganin tana nesa, to su wajen su gata nan kusa, suna ganin ta yanzu nan za su isa zuwa gare ta. Saboda haka suka nuna ta da wato ismul ishara lil qarib, suka ce hadhihi al qarya. Sannan sun ce al qarya da mufrada, ba su ce ba inna muhliku ahli hadhihi al qura, tare da cewa wato garuruwan da Annabi Lut alaihi salam Allah ta'ala ya tura shi ya masa gargaɗi kusan wato manya-manyan birane ne guda biyar kenan alqur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wasu ayoyi ya nuna cewa wato su alqur'ani ba alƙarya ba, amma nan sai aka kawo shi mufrad da alƙarya domin saboda babbai cikin su ita ce Sadum, kuma ita ce manufa, sauran da mabiyanta ne, kamar yadda ake ce ma Makka ummul qura, to sauran kuma Allah ce masu wa man haula ko ita ma wannan ita ake nufi, ita Sadum din, sauran ma haula hali. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle ma abutanta sun kasance azzalimai. Wato wannan ciki akwai dalili akan cewa ana iya haɗe hukunci ga mutane, a ce ai mutanen gari kaza mutanen banza ne, ko da ko akwai ƙwarorin mutane na kirki ciki. Domin a nan abin da mala'iku suka faɗi, inna ahlaha, lalle ma'abutan wannan alƙaryar, kanu zalimi ne, sun kasance azzalimai. Sai Annabi Ibrahim ya ce masu inna fiha luta, kai lalle cikin garin nan akwai Annabi Lut. Sai suka ce mun yi ka sanin wanda ke ciki, na hannu a'lamu biman fiha. Wannan kenan dalili ne akan cewa da suka ce lalle ma'abutan da sun kasance azzalumai, ba suna nihin gaba ɗaya ba. Kenan kamar yanzu misali in muka ce Allah tsine ma Faransa, kaga ba muna nihin ba Faransa gaba ɗayanta, mun san akwai musulmi ciki ko akwai musulmi cikin masu imani, akwai mahaddata Alkur'ani, akwai bayan Allah na ƙwarai ciki masu bautar Allah. Da haka lokacin da mutum ya ce Allah tsine ma Faransa, baya nihin Allah ya kawo mata tsinuwa da bala'i wanda har zai shahi wa'annan musulman. A'a, yana nihin dai wato azzaliman Faransa Allah ya tsine musu. Don haka haka nan ne na inna ahlaha kanu zalimina. Qala inna fiha luta, ya ce lalle cikin garin nan akwai Annabi Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Kuma Annabi Lut, kamar yadda ya gabata a karatun da ya gabata, cewa ya musulunta ne dalilin da'awar Annabi Ibrahim ko wa amana lahu Lut. Da haka Annabi Ibrahim ya san Annabi Lut mutumin kirki ne, akwai shi kuma cikin garin nan tare da iyalin shi. Saboda haka hankalin shi ya tashi da ya ji an ce za a hallaka mutanen wannan alƙarya. Sai mala'iku suka ba shi amsa cewa wato su sun fi sanin wanda ke ciki, saboda su Allah ne ya aiko su. Duk abin da ke ciki, ƙarami da babba, Allah ta'ala ya riga ya sanar da su. Lanunajjiyannahu, suka ce ai shi Annabi Lutu, annabin Allah, hakikan za mu tsiratar da shi wa ahli wa ahlahu, da iyalin shi. Illa mar'atahu, sai matar shi, kanat min al-ghabirin, ita wannan ta kasance daga cikin waɗanda za su wanzu a cikin azaba, saboda ita ma kafira ce, ba ta yi imani ba da da'awar Annabi Lut. Asali ma taimaka ma kafirai take yi da wato wajen cutar da Annabi Lut, kamar yadda aya ta faɗi a Suratul Tahrim: kanata tahta abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma. Dan haka Allah ta'ala ya ce duk da tana auren annabi, to annabin nan ba zai iya amfana mata komi ba ranar alkiyama. Yana kallo Allah zai ce mata ta shiga wuta tare da masu shiga. Saboda haka wannan aya ta tabbatar mu da cewa wato Allah ya karɓi addu'ar da Annabi Lut yayi da ya ce rabbin sunni alal qawmil mufsidin. Da haka sai Allah ya turo mala'iku. Lokacin da mala'ikun nan suka zo ma Annabi Lut, na aya ta yi bayani.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ta'ala ya ce walamma an ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu suka zo ma Lutu, si abihim wa daqa bihim zar'a, sai aka bakanta mai da rai da zuwansu kuma ya ji kunci. Wa qalu la takhaf wa la tahzan, Kuma suka ce mashi kar ka ji tsoro kuma kar ka yi bakin ciki. Inna munajjuka wa ahlaka, lalle mu za mu tsiratar da kai da kai da iyalinka, illa mar'ataka, sai dai matarka, kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin waɗanda za su wanzu a cikin azaba. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati, yan kan hanya waɗanda balaguro ne suke, wato buƙata ta kama su su zo gidan shi su dan karɓi bakunta su yi gaba. Sai ya ji haushin haka, ba don jin haushin kar ya ɗauki bakuntar su ba ko kuma a saboda jin bakin ciki da damuwa na halin da za su shiga. Ya san mutanen garin dama suna neman matasa waɗanda za su yi lalata da su. To shine Annabi Lut sai ya damu da ganin su. Allah ta'ala ya ce si abihim, aka bakanta mai da rai, ya ji ɓacin rai ƙwarai, wa zaqa bihim zar'a, kuma wato ya shiga kunci da su. Ana cewa zaqa zar'a bi kaza, idan mutum ya ji kunci ya rasa yadda za yi game da lamari, sai a ce zaqa bihi zar'a. Wa qalu la takhaf wa la tahzan, kuma suka ce mashi kar ka ji tsoro. Wato mala'ikun suka faɗa mai cewa ai ka daina jin tsoron abin da zai faru, kuma ka daina bakin ciki, saboda suka ba shi labarin cewa su mala'iku ne, kamar yadda sauran ayoyi suka yi nuni akan haka a cikin suratu Hud da suratu Zariyat da sauran surori. Suka ce mai kar ka ji tsoro kuma kar ka yi bakin ciki, inna munajjuka wa ahlaka, lalle mu mala'ikun Allah ne, Allah ya turo mu mu saukar da bala'i akan waɗannan mutanen, amma za mu tseratar da kai da kai da iyalinka, illa mar'ataka kanat min al-ghabirin, sai dai matarka ita wannan tana daga cikin waɗanda za su wanzu cikin azaba. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati rijza, lalle mu za mu saukar da azaba akan mutanen wannan alƙarya. Rijizan wato shine azabar da aka saukar musu, su malamai sun fassara shi da wato kankarun da aka jefe su da su, wato rijiz wannan shine azaba, dukkanin azabar ta sauka akan su. Allah ya ce mina sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda fasikanci da suke aikatawa. Na'am.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan, haqiqa mun bar aya daga gare ta bayyananna li qaumin yaqiluna, ga mutanen da suke hankalta. Allah ta'ala ya ce ya bar aya minha, ana daga wannan azabai da aka saukar wa mutanen Annabi Lut. Allah ya bar aya, ya bar babbar alama wadda ya kamata mutum ya ɗauki izina, wadda ya kamata ta zamo darasi ga masu hankali, kamar yadda ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-laili afala ta'qilun. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ta'ala ya ce wa ila Madayana, kuma zuwa ga mutanen Madayana, akahum Shu'aiba, Allah ya tura musu dan uwansu Annabi Shu'aib. Faqala ya qaumi ibudullah, sai ya ce ya ku mutane na ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhir, kuma ku ji tsoron ranar lahira, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kuma kar ku tafi bisa ban ƙasa kuna masu banna. Fakadzabuhu, sai suka karyatar da shi, fa akhadhatuhum ar-rajafatu, sai tsawa ta kama su, fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka waye gari a cikin gidajensu suna gurgurfane. Allah ta'ala ya ce ya tura wa mutanen Madayana ɗan uwansu Annabi Shu'aib, ɗan uwansu na jini, yayi masu da'awa, ya kira su zuwa ga tauhidi. Ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na ku bauta ma Allah shi kadai, ku ɗaya ta Allah da bauta, warjul yawmal akhirah, kuma ku ji tsoron ranar lahira, kar ku yi ɓanna, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ta'thaw al-ithiyu ko al-uthu, kamar yadda ya sha gabata mu ambata cewa ma'anan shi shine ashaddul fasad, mai tsananin banna shi ake cewa haka. Fa kazzabu, sai suka karyatar da shi, sai Allah ta'ala ya turo masa azaba, suka waye gari wato sun zama labarai ga tarihi. Na'am.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa adan wa samud, da adawa da samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, Kuma haƙiƙa ya bayyana a gare ku na daga gidajensu. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, fasaddahum an sabil, sai ya kange su game da hanya, wa kanu mustabsirina, kuma sun kasance mutane ne masu basira. Allah ta'ala ya ce wa Adam wa Samuda, wa Adam wa Samuda. To malamai sun saɓani akan abin da za a kaddara a nan. Wasu ka ce ma'anan shi wasu kur Adam wa Samuda, wasu ka ce ma'anan shi wa ahlakna Adam wa Samuda, wasu ka ce wato fi'ilin yana koma tun daga farkon sura, wa laqad fatanna Adam wa Samuda, da sauran dai takadiri. Ma'ana dai nan akwai wani fi'ili mahzufi wanda ake kaddarawa kenan, kamar a kaddara shi cewa wa ahlakna Adam wa Samuda, domin zai zama Adam wa Samuda kenan maf'ulun bihi. Wa Adam wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakin. Allah ta'ala ya ce da Adawa da Samudawa duk mun halakar da su, kuma hakikan ya bayyana a gare ku daga gidajensu. Kaga abin da yake nuna cewa kaddara fi'ilin da za a yi, kamar yadda wasu malamai suka ce za a kaddara shi ne wa ahlakna, domin Allah ce qad tabayyana lakum min masakin, shi ke nuna ai an gama da su. Kenan Allah ta'ala ce ya halakar da Adawa, ya halakar da Samudawa, amma ai gidajensu sun bayyana a gare ku. Kun ga gidajensu, kun ga alamomin da Allah ya bari na halakar da su, ga alamomin gidajensu nan wurin a cikin wato a cikin Ahqaf da kuma wato yankuna na da kuma yankuna na Hijr, kenan wajejen Hijaz da wajejen Yaman. Allah ta'ala ya bar alamomi karara, wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma shaytan ne ya ƙawata musu ayyukan su na sabon Allah, wa saddahum an sabil, sai shaytan ya kange su daga hanya ta ƙwarai, suka wato dawwama akan sabon Allah. Wa kanu mustabsirina, kuma sun kasance mutane ne dawi basiratin, masu basira, masu hankali, masu fahimta, amma basirar su da hankalinsu ba ta amfana masu komi ba, domin ba su gano daidai ba. Shi sa su malamai suka ce wa kanu mustabsirina fi dalal, sun kasance masu basira a cikin bata. Wasu suka ce wa kanu mustabsirina, mana sun kasance masu basira fi umurin duniya, a cikin al'amuran duniya, mana mutane ne masu kanu, akwai kai gare su, ya alamu na zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Da haka wa kanu mustabsirin. Wasu malaman kuma suka fuskantar da wa kanu mustabsirin akan cewa kuma sun kasance masu basira ne, sun san daidai, amma da gangan suka zaɓi bata, kuma sun san ƙarshen su azaba, kamar yadda Allah ya ce kenan wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Na'am.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Qaruna, Allah ta'ala ce da Qaruna wa Fir'auna da Fir'auna wa Hamana da Hamana. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati, haqiqa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bisa ban kasa, wa ma kanu sabiqina, kuma ba su kasance ba masu tsere ma Allah. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubin shi. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aiko musu da guguwa, wa minhum man akhadhathu as-sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama shi, wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka kifar da kasa da shi, wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar da su a cikin ruwa. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, kuma Allah bai kasance yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, sai dai sun kasance kawunan su ne suke zalunta. Allah ta'ala ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Ina wannan ana kaddara fi'ili kamar yadda ya gabata shi ma akan shi. Na wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Allah ta'ala ya ce kuma haka nan mun halakar da Qaruna, mun halakar da Fir'auna, mun halakar da Haman. Wato Qaruna an halakar da shi tare da dukiyar shi bata amfana mai komi ba. Fir'auna an halakar da shi tare da mulkin shi Amfana mai komi ba. Hamana an hallakar da shi tare da iya zagon kasan shi da ƙwarewar shi wajen ƙulla makirci da ba da muguwar shawara, wannan duka bai amfane su ba. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Allah ta'ala ya ce haƙiƙan Annabi Musa ya zo masu da hujjoji bayyanannu. Albayyinat su ne hujjoji wanda ya kamata wato duk mai hankali ya gano cewa wannan annabin Allah ne ya bi. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il. Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bisa ban ƙasa, suka ma bayan Allah girman kai, suka kama su, suka karya su inda ba gaba, suka kaskantar da su saboda wai mulki gare su, saboda wai kuɗi gare su, saboda wai su ne masu gari. Haka suka yi kuma da dokar Allah. Fastakbaru, suka yi girman kai, kamar yadda malamai suka ce sun yi wa bayan Allah girman kai kuma sun yi ma gaskiya girman kai, suka tunkuɗe ta, suka ƙi karɓanta, suka yi girman kai a wajen bautar Allah, suka ƙi su bauta ma Allah. Fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bisa ban ƙasa. Wa ma kanu sabiqina, ay wa ma kanu fa'iti, ba su kasance waɗanda suka gagari Allah ba, ma'ana ba su gagari Allah ba, ba su tsere ma Allah ba, ba su buwaye Allah ba. Fa kullan akhadna bi dhanbi. Allah ta'ala ya ce kowanne daga cikin su mun kama shi da laifin shi. Kowanne daga cikin su sai da Allah ya mai damƙa gwalgwadon laifin shi, ya mai hukunci. Fa minhum, Allah ya ce daga cikin su man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda muka turo masu hasiba. Hasiban shine wato iska. Akwai wanda muka turo masu iska, iskan da yake ɗauke da tsakkuwa, guguwa wadda cikinta akwai tsakkuwa, to shi ake ce ma hasiban. Wannan kuma kaga daga cikin wanda Allah ta'ala ya halakar da su da hasiban akwai mutanen Annabi Lutu, kamar yadda Qurtubi ya ambata. Akwai kuma wato Adawa, kamar yadda Shinqiti ya ambata. Da haka duka waɗannan suna daga cikin wanda Allah ta'ala ya halakar da su da wato iska wanda ke ɗauke da tsakuwoyi, kamar yadda su Adawa Allah ta'ala ya faɗi karara cewa ya halakar da su da iska ko wa dhkur akha adin id anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur, har zuwa inda yake falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha 'adabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma adh-dhalimin. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Fussilat, ya ce fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alayhim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum 'adhab al-khizi fil hayati ad-dunya. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul Haqa, ya ce fa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. To dan haka su ne waɗanda Allah ta'ala ya hallaka su da iska, kamar da ya faɗi a suratul Zariyat, ya ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim. Dan haka su ne daga cikin wanda Allah ya hallaka da hasiban akwai Adawa, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka ambata. Wa minhum man akhazathu sayha, daga cikin su kuma akwai wanda tsawa ta kama shi, kamar mutanen Annabi Shu'aib, kaga Allah ya halakar da su da tsawa. Haka ma kamar mutanen wato kamar Samudawa ko, kamar da Allah ta'ala ya faɗi a ayoyi daban-daban. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, Allah ta'ala ya ce kuma daga cikin su akwai wanda muka kifar da ƙasa da shi, kamar Qaruna ko, da Allah ta'ala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai wanda muka nitsar da su a cikin ruwa, kamar mutanen Annabi Nuhu, wanda Allah ta'ala ya yi masu ruwan tufana, sama ruwa ƙasa ruwa, falta kalma'u ala amrin qad qudir. Kamar mutanen kamar Fir'auna da shi da jama'a shigo, kuma Allah ya halakar da su da ruwa. To haka Allah ta'ala ya ce cikin su akwai wanda muka nitsar da su a cikin ruwa. Kenan kaga Allah ta'ala yana tunatar da a wato arna na baya cewa su yi hattara, an yi arna wanda suka gabace su, amma babu wani wanda ya gagara Allah. Kowanne sai da Allah ya kama shi da laifin shi, ya mai ukuba wadda ta dace da shi, ukuba ta adalci. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, shi yasa Allah ya ce Allah bai kasance yana zaluntar su ba, domin Allah ta'ala baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Saboda haka ba zaluntar su Allah yayi ba, domin mi? Domin Allah ya turo masu manzanni.
Manzannin sun faɗa musu me ya dace su yi, me abbe dace su yi ba, me Allah yake so da su, me Allah baya so. Da haka manzannin sun isar masu da sako. Bayan manzannin sun isar masu da sako, kuma Allah ya masu jinkiri, suna ta saba mai, ya masu jinkiri ko su tuba, amma ba su tuba ba har sai lokacin da dubun su ta cika, Allah ta'ala yi masu sakamako wanda ya dace. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance kawunan su ne suke zalunta. Na'am.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki wasu majibanta koma bayan Allah, kamar masalil Ankabut, kawar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhat baita, ya riki gida. Wa inna awhana buyut, kuma lalle mai raunin gidaje, la baitul Ankabut, hakikan shine gidan gizo-gizo, law kanu ya'lamun, da dai sun kasance suna sani. Inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay, lalle Allah yana sanin abin da suke kira koma bayan shi na wani abu. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma shine mabuwayi mai hikima. Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki wasu majibanta koma bayan Allah, kwatankwacin waɗanda suka riki wasu majibanta koma bayan Allah, suka ƙyale Allah, suka riki wasu matattu su ne majibantarsu, suka ƙyale Allah, suka riki wasu gumaka ko kuma wani abu. Duk ma koma ka gana, duk wanda ya riki wani wanda ba Allah ba shine waliyin shi, wanda zai jibance lamarin shi, wanda zai taimake shi, wanda zai sami izza, ya samu ɗaukaka, ya samu ƙarfi da shi. To Allah ta'ala ya ce kamar talil Ankabut ittakhadhat baita, kamar misalin giza giza ne ya riki gida. To kaga wannan misali ne mai kai makura wanda akwai cikar balaga a cikin shi, domin Allah ta'ala ya nuna cewa misalin waɗanda suka riki wasu ababe koma bayan Allah, to misalin su kamar misalin gizo-gizo ne ya riƙe gida. Wane ne gizo-gizo? Su. Wane ne gidan gizo-gizon? Abinda suka riƙa. Kenan kamar wannan ayat ta nuna su da karan kansu masu rauni ne ko? Domin dama duk wanda zai nemi taimakon wani ko agajin wani ya nuna shi mai rauni ne ko? To amma saboda rashin basira da bata, mai rauni ya nemi taimako kuma wajen mai rauni. Kenan su masu rauni ne, amma sai suka riƙi wanda za su taimake su, wanda za su ƙara masu ƙarfi, waɗanda za su hidda su daga cikin matsala, waɗanda sun ma su raunin mako. Inna auhana albuyuti la baitul Ankabut. Wato wannan misalin da Alqur'ani ya faɗi yana daga cikin musallai mahi kai makura, musallai wanda kuma ƙarara suke, ma'anansu ta fito kiri-kiri cewa duk wani wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba to ya riƙe aikin banza. Duk wanda kan riƙa ko kaddafa kana ganin cewa zai iya tare ma matsala, zai iya zama garkuwa gare ka, zai iya zama kariya gare ka, to Allah ta'ala ya tabbatar da cewa irin wato misalin ka kawar misalin gizo-gizo ne da ya riki gida. Gizo-gizo ya yi gida, yana tsammanin gidan nashi zai iya kare shi daga iska in ya taso, ko zai iya kare shi gaba da duwatsu in an jeho, ko zai iya kare shi gaba da ruwan sama, ko zai iya kare shi daga wani bala'i. To kaga shi kuma gidan gizo-gizo ba abin da yake amfana ma gizo-gizo. In iska ya taso gaba zare shi, da gizo-gizon da gidan gizo-gizon, iskan da ya taso gaba yake ya zo. To haka nan ne shi ma mushriki, da shi da abin da ya riƙa na shirka, wallahi duk bala'in da ya taso da shi duka zai murkushe su. Wanda kaga ya tunkari boka yana neman agaji ko yana neman ya kama mai cikin lamarin shi, in Allah ya tashi turo masifa, da bokan da wanda ya zo wajen bokan duka za ta murkushewa. Kuma an sha yin haka, mutum ya sha zuwa wajen boka, ƙarshe wato saboda yawanci waɗanda suke shirka mushrikai, to za ka ga su dai sun nuna rauninsu ne da kasawansu yasa suke neman taimako a wajen wani wanda ba Allah. Amma kuma sai suka yi ɓatan basira, suka nemi taimako wajen wanda ya yi su rauni. Yanzu masu bautar na cikin kabari, ko ma waye kake bauta, matacce ne ba.
Haka kenan kai ka ɗan yi shi tun da kai kana iya tsallo, kana iya tahiya, kana iya moci, kana iya magana. Shi kuma ka zo kai ta ihu kana ji na, kana ganin halin da ke ciki, ka taimake ni, ka cece ni. Yana ko motsa bai yi, wallahi ba zai iya motsa ba. Ai ba wai ka ce wani mutum mai matsayi ba ne wajen Allah, ko annabin Allah ne, in Allah ya riga ya karɓi shi shikenan, ko ya taso. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa tasawa daga kabari wani sahabi magana? To ka share da duk wani wanda ya ce ya taɓa haɗuwa da shi cikin wata kwana, wallahi ƙarya ce. Bai tasowa. Inda a ce ya taso ya ma wani mutum magana, da ya taso ya ma Abubakar magana, babban abokin shi wanda Alkur'ani ya ambace shi da sahibi ko idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Amma har Abubakar ya koma ga Allah, tun da manzo Allah sallallahu Abubakar ban kwanan shi na ƙarshe da ya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shi lokacin da Allah ya karɓi ran manzo Allah baya nan, yana can wajen wasu harkoki. Ko da ya dawo ya tarda an yi wato tsuru-tsuru, Umar ya hana kowa ɗumi, ya ce manzo Allah san bai mutu ba, ya tafi ya gana da Allah ne kamar yadda Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah ya dawo. Haka in ya dawo duk wanda ya ridda sai ya kashe shi. Umar ya zare takobi ce ji wani ya faɗa haka. Abubakar ya zai da mutane sun yi iri-iri. Umar na zazzagaya ga wanda zai karambanin ɗumi. Abubakar sai ya zarce ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ɗakin da ya shiga kai tsaye sai ya je ya shiga wurin. Ko da ya shiga ya tarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lulluɓe da bargo, sai ya daga bargon nan ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tibta hayyan wa mayyita, ka ji daɗin ka kana da rai kuma bayan ka mutu. Don haka ya ce na rantse da wanda raina ke ga hannun shi, Allah ba zai haɗa ma mutuwa biyu ba. Ana wagga mutuwa guda ɗaya ce kawai ka yi ta shi ke. Bayan yawa a ce musu ma ne kai dawowa za ka ƙara wata mutuwa. Allah ba zai haɗa maka mutuwa biyu ba. Amma al-mautatu allati katabaha Allahu lak faqad muttaha. Yace amma mutuwar nan dai wadda Allah ya rubuta ma, to shikenan ka riga ka yi. Da haka sai ya duka ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bizu, sannan ya rihe gawa ya fito. To shine daga lokacin bai ƙara haɗuwa ba da manzon Allah, kuma bai ƙara ganin shi ba har ya koma ga Allah shi ma. Haka ba yiwuwa wani ya ce sun haɗu. Manzon Allah na haka kenan ko annabi ne ka haɗu da shi, ko annabi ne bayan Allah ya karɓi shi ka so kana roƙon shi, to kana roƙon wato kana wannan misalin yana hawan kanka. Domin Allah ta'ala ce masalul ladina takhadhu min dunillahi, misalin waɗanda suka riki koma bayan Allah, ko ya ce wa rasulihi, haka kenan koma bayan Allah ko. Don haka in ana zancen bauta, to bauta haƙƙin Allah. Allah kaɗai ake bauta ma, ba a bautar annabi. Duk wanda ya bauta ma annabi ya yi shirka. Bautar annabi shirka ne. Da haka in ka yarda neman taimako ibada ce, to Allah kaɗai ake neman taimakon shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In kuma neman taimako ba ibada ba ce a wajenka, to shikenan sai ka kafirce ma Alqur'ani, ka kafirce ma sauran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya karantar da har ƴan yare yake kira yana karantar da su wannan tauhidin. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan wa yake faɗa ma? Abdullahi ibn Abbas. Shi da kanshi ya ce ina yaro ƙarami manzon Allah ya kira ni ya ce ya gulam inni u'allimuka kalimat. Saboda ƴaƴan musulmi su taso da aƙida mai kyau ta tauhidi da ɗaya ta Allah, su san da cewa in za su neman taimako wajen Allah kaɗai ake neman taimako, idan za su yi bauta to Allah shi kaɗai za su bauta ma. Don haka duk wani wanda ya riki koma bayan Allah, to Allah ta'ala ce kamar salal ankabuti, kawar misalin gizo gizo ne ittakhadhat baita, ta riƙe gida. Idan gidan gizo gizo yana iya kare gizo gizo, to kai ma wanda ka riƙa mushriki to yana iya kare ka. Idan kau gidan gizo gizo bai iya tsinana wa gizo gizo komi, to haka nan kai ma duk wanda ka riƙa koma bayan Allah bai iya amfana ma komi. Wa inna awhanal buyut, Allah ta'ala ya ce lalle mahi raunin gidaje labaitul Ankabut, hakika shine gidan gizo gizo. Mahi raunin gida shine gidan gizo gizo. Saboda gidan gizo gizo malamai sun ce yana da rauni ma'anawi, yana da rauni hissi. Raunin shi wanda ake gani ƙarara yake, Kowa san gidan gizo-gizo shine mafi raunin gida. Ko ka san wani gida wanda yake da rauni sama ga gidan gizo-gizo? Da haka shine mafi raunin gida. Gidan tsuntsu ya yi shi, gidan tururuwa ya yi shi, gidan wato dukkanin ababen da ke cikin gidaje, da gidansu ya yi gidan gizo-gizo. Au hanal buyuti la baitul Ankabut. Allah ta'ala ya faɗa haka domin duk wani wanda ya riƙi wani wanda ba Allah ba, to ka tabbatar da abin da kake tsammani gare shi wallahi bai samu. Wannan ayat irin ta guda huɗu ke akwai, ma'ana ita ce ta huɗu cikin Alƙur'ani, wanda suke nuna cewa duk wanda ya riƙi wani wanda ba Allah ba dan ya taimake shi, to ba zai taimake shi ba, dan ya kare shi, to ba zai kare shi ba, dan ya amfana mai wani abu, ba zai amfana mai ba. Ɗaya daga cikinsu a suratul Maryam, Allah ta'ala ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sai ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim lidda. Haka Allah ta'ala ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan la'allahum yansurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Da sauran ayoyi Allah ta'ala ya nuna cewa duk wanda suka riki wa'yansu wanda ba Allah ba a matsayin wanda za su taimake su ko wanda za su ƙara musu ƙarfi ko wanda za su agaje su, to hakan ba zai faru ba, hasali ma kishiyan abin da suke tsammani. Don haka mushriki ya je wajen boka saboda yana tsammanin boka zai ƙara mai ƙarfi akan wata manufan shi, sai boka ya ƙara mai rauni. Mushriki ya riƙi gunki yana bauta saboda ya taimake shi, ya kare shi, ya cece shi, sai ya zama sanadiyar hallakar da shi da dulmiyar da shi cikin hallaka. Law kanu ya'lamuna, da dai sun kasance suna sani. To ai sun sani, ma'ana sun san cewa auhanal buyuti la baitul Ankabut ko? To amma nan me yasa Allah ya ce inda dai sun sani? Sai malamai suka ce ai abin da ake nihi inda sun san cewa abin da suka riƙa ba zai amfane su ba, shine ake nihi. Amma ai kowa ya san mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Sai Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Lalle Allah yana sanin abin da suke kira na wani abu koma bayan shi. A nan malamai suna da maganganu guda biyu akan wannan aya. Akwai wanda suka ce ma mausuliya ce, kenan sai ta zama ma'ananta allazi, inna Allah ya'lamu allazi yad'una min dunihi min shay, ta zama ma'ananta allazi. Kenan Allah, lalle Allah yana sane da ababen da suke kira na wani abu koma bayan Allah. Wasu suka fassara ma da nafiya, suka ce ma'anan shi inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Lalle Allah yana sani ma yad'una min dunihi min shay, ba su kiran komai koma bayan Allah. Ma'ana ba komai ba ne suke kira, aikin banza ne. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah ta'ala shine mabuwayi wanda babu wanda yake yi mashi, al-hakim wanda yake mai hikima, mai dora komai inda ya dace. Na'am.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wa tilkal amsal, Allah ta'ala ya ce waɗancan musallan, waɗannan musallai ne, nadribuha lin nas, muke buga su ga mutane, wa ma ya'qiluha, babu wanda yake hankaltar su, illa al-alimuna, sai dai masu ilimi. Khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi, Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin, lalle a cikin wannan akwai aya ga masu imani. Allah ta'ala ce wa tilkal amsal nadribuha lin nas, waɗancan musallan muna buga su ne ga mutane. Allah yana buga musallai na cikin Alƙur'ani, yana buga su ga mutane don su hankalta su gane. Wa ma ya'qiluha, Allah ya ce amma babu wanda yake hankaltar su, babu wanda yake fahimtar su, illa al'alimuna, sai dai masu ilimi malamai. Yasa? Saboda musallan da Allah yake bugawa cikin Alƙur'ani musallai ne bisa kan manya-manyan al'amura. Allah yana buga musallai ne bisa kan manya-manyan abubuwa masu muhimmanci. To amma babu wanda zai tsaya ya bibiye su, ya fahimce su, ya gane sai malamai. Saboda su ne za su gano cewa duk inda Allah ya buga misali, to wannan abu ne mai muhimmanci, kuma akwai buƙatar a natsu a gano wannan misalin da Allah ta'ala ya buga abu inda ya dosa. Yasa wasu malamai suka wallafa littattafai domin gayin misalan Alƙur'ani kawai, ko kamar Ibn Qayyim da yake da Amsalul Qur'an.
Wanda ya gayi ya yi littafi dan ya gayi misallan da suka zo cikin Alkur'ani, mai suka kusa, mai ma'anansu. Wani magabaci yake cewa duk lokacin da na karanta Alkur'ani na ji an buga wani misali, sai na ji ban fahimce shi ba, kawai sai in yi makaina kuka, saboda na gano ni jahili ne. Domin Allah ta'ala ya ce babu wanda yake fahimtar su sai masu ilimi, malamai. Khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Allah ya halicci sammai da kasai da gaskiya, ma'ana sama da ƙasa Allah ta'ala ya halicce su da gaskiya ba dan wasa ba, kamar yadda ya ce bai halicce su ba batila, bai halicce su ba dan ɓarna, bai halicce su ba dan wasa, ya halicce su bil haqqi, da gaskiya. Inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin. Lalle a cikin halittar sammai da ƙasai akwai aya ga wanda suke masu imani ne, ina akwai babbar alama wadda take nuna masu Allah, lil mu'minina, ga masu imani. Na'am.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Utul ma uhiya ilayka min alkitab. Ka karanta abin da aka maka wahayin shi na daga littafi, wa aqimus salata, kuma ka tsaida sallah. Inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha'i, tana hani game da alfasha, wal munkari, da abin ki, wa zikrullahi akbar, kuma zikirin Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Allah ya ce utul ma uhiya ilayka. Kalmar utul daga cikin ma'ananta akwai ka karanta, amma sai dai wannan wani ɓangare ne na ma'ananta, domin kalmar utulu daga attilawa. Attilawa shine al-ittiba'u, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal qamari idza talaha. Kenan biya shine ma'anan attilawa, bibiya. To utulu ma uhiya ilayka, ka bibi abin da aka yi maka wahayin shi, kenan ma'ana ka bibi hukumce hukumcen ka yi aiki da su, ka bibi lafuzzan ka ɗora karanta su, ka bibi ma'anonin domin ka gane. Da haka malamai suka ce duk inda aka ce utulu ko aka zo da kalmar tilawa cikin Alkur'ani, to ya ƙunshi waɗannan ma'anonin guda uku: tilawatul lafzi wa tilawatul ma'na wa tilawatul hukum. Akwai bibiyar lafazi wanda shi ake ce ma alqira'a, akwai kuma bibiyar ma'ana wanda shi ake ce ma at-tafsir, akwai kuma bibiyar hukumce hukumce wanda wannan shi kuma shine aiki da su, ɗabbakawa. To utul ma uhiya ilayka ga yake nan cewa ka karanta abin da aka maka wahayi, wannan wani ɓangare ne daga cikin ma'anar utul, amma ana nihin ka tashi tsaye ka yi aiki da abin da aka maka wahayi, sannan kuma ka ɗora karanta shi, ka ɗora bibi ka lafuzar shi, sannan kuma ka ɗora bibiyar ma'anonin shi. Duka ya ƙunshi haka. Min alkitab ne, daga littafi shine Alqur'ani, wa aqimus salata, kuma ka tsaida sallah. Tsaida sallah kuma shine yin ta da sharuɗanta da rukunanta da dukkanin ababen da suka dace da ita. Inna salata, Allah ta'ala ya ce lalle sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani game da alfasha da kuma abin kyama, abin ki. Wasu malamai sun ce inna salata a nan ma'anan shi inna alqira'ata ko inna tilawata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da suka ce as-salata a nan ma'ananta shine karatu, lalle karatu wato yana hani, saboda me? Saboda karatu cikin shi ne ke da kwai hani game da alfasha da kuma munkari ko, domin duk wanda yake karatun Alkur'ani to zai shi. To sannan suka ce wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne da ya ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kenan abin da yake nuni da qur'an al-fajr shine karatu ko karatun da ake cikin sallah asuba. To suka ce nan ma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, abin da ake nufi da as-salata suka ce shine karatu. Lalle karatun da ake yi cikin sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, to yana hani game da alfasha kuma yana hani game da munkari, domin duk mutumin da yayi wato khushu'i ya bibiye karatu a cikin sallah, to zai ji wato zuciyar shi ta tasirantu kuma ya ƙara kulla alaƙa mai kyau da mahaliccin shi. Wasu kuma malamai suka ce inna salata sallar da ake yi, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hani game da alfasha da munkar. To wanda suka fassara cewa sallah ake nihi, sai suka ce saboda cikinta akwai karatu, kuma karatun wato cikin shi akwai umarni da hani, kenan yana hani game da alfasha da munkari, shine ma'anar aya.
Wasu kuma malamai suka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hani game da alfasha da munkari. Wata daga cikin fasara mai ban mamaki sai suka ce ai abin da ayat take nufi shine lokacin da kake sallah ai ba zai yiwa ka yi sabon Allah, saboda ba yiwa ka rabu biyu, ka zama ga ka kana sallah kuma kana a in dai ka kabarta sallah to ta hana ka alfasha. Yanzu ka alfasha sai in ka bar sallah, amma matuƙar dai kana cikin sallah to ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da munkari. Da ka shagaltu da ita to kaga ba za ka shagaltu ba kuma da alfasha da munkari ko. To wannan wasu malaman tafsiri sun ambata haka, duk da wasu sun musu martani akan wannan fasara. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wasu kuma malamai sai suka ce abin da ake nihi ita sallah idan mutum ya yi ta ta sallatu da kyau to tana hana shi aikata alfasha da munanan ayyuka. Kamar yadda aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labarin wani saurayi cikin mutanen Madina. Aka ce bawan Allah nan yana sallah har da kiyamul laili ma yake yi, amma in rana ta yi sai ya je ya sata, ya aikata aikin asha, ana ɓarawo ne, ga sallah ga sata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato lalle ne sallar nan tashi sai ta hana shi sata. Kamin a jima kawai sai aka zo aka ce manzon Allah ai ya bar sata. Kenan sai ya nuna wannan hadisin ya nuna kenan abin da ke fasara tanha anil fahsha'i wal munkari shine abin da wannan hadisin ya nuna. Sallah tana hana aikata alfasha da munkar. Kenan in dai mutum yana sallah da kyau, yana sallata sallah da kyau, insha Allah ta'ala ko da yana aikata ayyuka na zunubi zai bari in dai yana yin sallah. Wasu malamai sun ce sallar da take hana alfasha da munkari ita ce sallar da mai ita yake kawo khushu'i ciki, wanda yake sanya khushu'i, yana halarto da Allah a zuciyar shi, yana mai da komi gehe lokacin da ya shiga cikin sallah. Shi yasa wasu magabata suka ce wato duk wanda sallar shi bata hana shi ba aikata alfasha da munkari, to ba abin da za ta ƙara mai a wajen Allah sai nisa. In dai sallar shi bata hana shi ba aikata ayyuka na sabon Allah, to alama shi ta cewa wannan sallar tashi kenan sallar Musa ce. Don haka ba ta ƙara mai komi wajen Allah sai nisa, za ta ƙara mai nisa da Allah. Abinda suke nihi suna nihin wato nan kuma kaga wannan magana tasu, wannan magana da malamai suka ambata, in mutum ya tsaya da kyau ya karance ta sai ga kenan kamar an nuna ma sallai in dai ba ta hana ka sabon Allah kawai ba ta da amfani, tunda za ta ƙara maka nisa daga wajen Allah. To abin da suke nihi ba wai da in kai sallah ba sai ka ƙara zama manisancin Allah, a'a, suna nihin tun da dai wannan sallai taka ba ta hana ka sabon Allah ba, to ba ta amfana ma komi a wajen Allah. Kenan shine ma'anan maganar su da suka ce duk wanda sallar shi bata hana shi alfasha ba da munkari, to ba ta ƙara mai komi a wajen Allah sai nisanta. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullah. Alfahsha, abin da ke alfasha kamar yadda ya sha gabata shi ma shine zunubi wanda munin shi yake karara. Duk zunubin da munin shi yake karara bayyane, wannan shine alfasha. Almunkar shi kuma duk abin da wato hankalin ɗan adam lahiyayye yana kyamar shi saboda munin shi, to wannan kuma shari'ar Allah tana kyamar shi, wannan shine munkari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Kuma zikirin Allah shine mafi girma. To a nan ma malamai sun yi fasarori daban-daban. Daga cikin su sun ce wala zikrullahi iyyakum akbaru min zikrikum iyyahu. Haƙiƙa wato ambaton da Allah zai yi maku ya fi girma akan ambaton da ku kuke yi mashi. Domin Allah ta'ala ya ce fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kuma duk wanda ya tashi a ce ya tsaye a cikin sallah yana ambaton Allah, to shi ma Allah ta'ala kamar yadda hadisi ya tabbatar da qasamtu salata baini wa baina abdi nisfayn, fa nisfu hali wa nisfu hali abdi. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah ta'ala hamadani abdi, wa idza qala ar-rahman ar-rahim qala athna alayya abdi, har zuwa ƙarshen hadisi. Nan da haka ambaton da Allah yake maku shine mafi girma akan ambaton da kuke yi mashi. Wala zikrullahi akbar. Wasu malamai suka ce wala zikrullahi fi salati akbar min kulli shay. Ma'ana ambaton Allah da yake cikin sallah shine mafi girma akan dukkan komai. Wasu malamai suka ce wala zikrullahi akbaru alal itlaqi fi salati wa fi kharij salat.
Zikirin Allah shine mafi girma ko a cikin sallah ko a wajen sallah. To kaga akan wannan maganar kenan zikirin Allah shine yafi girma. Wasu malamai suka ce abinda ake nihi, sallah tana hana alfasha da munkari, amma zikirin Allah shine mafi girman abin da ke hana alfasha da munkari. Kenan sallah takan hana mutum aikata alfasha wal munkar. Wala zikirullahi, sai dai zikirin Allah. To me zikirin Allah ana? Shine tuna Allah. Wala zikirullahi, tuna Allah, akbaru, shine mafi girman abin da zai hana ka aikata alfasha da munkari. Domin in dai mutum yana tuna Allah, to ba zai aikata alfasha ba, balle aikata munkari. Wala zikirullahi akbar, wato zikirin Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Nan ciki kuma akwai wato tsoratarwa da kuma barazana ga waɗanda suke aikata sabon Allah. Allah ta'ala yana sanar da abin da kuke aikatawa, kenan zai maku cikakken sakamako wanda ya dace da ku. Za mu tsaya akan wannan aya. Abin da mun karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu.
Yana son ya yi nafila, to ya zai yi bayan ya shafi da wuce ba sa isha, ya zai yi nafila?
Ya nafilan shi raka'a biyu biyu, salatul layl matna matna. Sallar dare raka'a biyu biyu ce, don haka sai yi raka'a biyu biyu tunda ya yi wutiri, ba sai ya sake maimaita wutiri ba. Wannan shi ne fatawar wasu daga cikin malamai. Wasu kuma malamai sun ce in yayi haka ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake ij'alu akhir salatikum bil layli witra. Ku sanya wutiri ya zama shine ƙarshen sallolin ku na dare. To shi kuma gashi tun farkon dare ya yi shafa'i da wutiri, yanzu sallar shi na dare bai zama ƙarshen shi, bai zama wutiri ba. Sai suka ce don haka in yana son ya, in kuma ya ƙara yin wani wutiri bayan ya yi sallolin, shi ma ya saba wani hadisi da ya ce la witrani fi lailatin, ba a wutiri biyu a cikin dare guda. To ka gani da dai ya yi kwanan shi bai tashi ba da shi kenan ko, amma da ya tashi zai yi ya jawo rigima. In yi wutiri, ya yi wutiri biyu, hadisi ya hana. Idan kuma ya yin wutiri, ya sanya wutiri farkon dare, shi kuma manzon Allah cewa ku sanya shi ƙarshen sallolin ku na dare. To shine malamai suka yi ta ba da amsoshi daban-daban. Daga ciki akwai wanda suka ce kawai zai bar wutirin tunda ya riga ya yi, sai ya yi sallolin shi shi kenan. Wasu kuma malaman suka ce a in ya tashi kamata ya fara da raka'a guda ɗaya tal sai ya sallame. Yana nufin gaba ya uwata ko sun game kenan ta zama shafa. Yanzu sai ya ci gaba da yin sallolin shi, in ya kammala ƙarshe sai ya kawo wutiri. To akwai maganganu da yawa, kuma wannan akwai saɓani tun daga sahabbai ke da kwai wannan saɓanin namu.
Tambaya ta gaba ta ce, malam, idan mace tana jinin biki, jinin haila, bayan ta ba ya ce idan ba ta yin sallah bayan ta gama jinin, za ta ranka sallah ko kuwa ta ranka?
Jinin biki,
A jinin haila ba ya ce.
jinin haila, sai ta ramka sallah bayan ta gama, da yake tambaya.
Bayan ta gama ta ranka ko ba ta ranka?
To su dai musulmi ba su ramka.
Na'am.
Tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa yau, matan musulmi idan suna haila ba su ramka sallah. Amma fa ƴan Kala Kato na ramka. Ƴan Kala Kato suna ramkawa, sannan kuma khawarij suna ramkawa, sannan akwai batattu da yawa wanda su ma suna tsammanin su musulmi ne, amma su wasu ma ba ma ramkawa ba, sallan ma ce ba su bari. Don haka wadda ɗan Kala Kato ya haihu ta tashi da jaraba, tana jini tana sallah, haka zai cilasta ta, ya ce shi bai ga inda aka hana yin sallah ba saboda jini cikin Alkur'ani. Shi yasa wata mata ta taɓa zuwa wajen Aisha radiyallahu anha tana tambayar ta ma balun nisa, menene sha'anin mata da suke ramka azumi amma ba su ramka sallah. Kenan tana nihin me yasa mata suke ramka azumi amma ba su ramka sallah. Kai tsaye ko da Aisha ta juyo ta kalle ta sai ta ce a haruriyatun anti, ke kina cikin khawarij ne? Ma'ana kenan musulmi dai sun riga sun san wannan hukuncin ko. Shi yasa Aisha take mamaki yau ko da ke ma kina cikin khawarij ne, don su aka sani da tsanani da kuma cewa Alkur'ani ne kadai za a yi aiki da shi banda hadisai. Sai ta ce a lastu bi haruriya walakin ni as'alu. Ta ce ni Ba khawarij bace, ba ta da alaka da ƴan Kala Kato ko ƴan tashi. A kawai wallahi ni tambaya ce ne. Ya Aisha ta ba ta amsa da ta gano neman ta sani ne sai ta ce, wato ta ce wannan ya kasance yana samun mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa nu'maru bi qada'i sawm wa la nu'maru bi qada'i salah. Sai a umarce ci haka aka dora mu akai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana mamu umarni mu ramka azumi, amma ba a mamu umarni mu ramka sallah. Saboda haka da kaga mutum ya yi da wata mace ta yi haila tana da tsarki sai ta ramka salloli, ko kuma tana hailan ma tana salloli ko jinin biki, da wannan ya Kala Kato ce ta mutum ta. Na'am.
Sai mai tambaya ta biyu tana cewa idan mutum ya limka shekarun mace uku, shin ya halitta aure?
Eh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.